Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd, yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah za mu yi magana akan muhimmanci da kuma menene ma'anar aikin da'awa a musulunci. Kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amala salihan. Wa babu wanda aikinsa ya fi kowa na kowa kyau irin wanda yake kiran mutane akan su zo su bi Allah Ta'ala. In ma ya kira musulmai akan da'a wa Allah, ko kuma ya kira waɗanda ba musulmai ba su zo su karɓi imani, su jaddada Allah shi kaɗai ne, su kaɗaita shi wajen ibada da roƙo da duk abin da ya danganci na Allah ne ya zama shi kaɗai suke bawa. Insha Allah, kamar yadda na faɗa, ya kamata mutane mu san meye muhimmancin wannan aiki. Wannan shine aiki wanda yake mafi girma a addinin musulunci, domin shine aikin annabawa. Allah Ta'ala idan alƙarya ko al'umma ta lalace yakan turo annabi ya zama manzo da saƙon Allah Ta'ala domin ya farfaɗo da abin da ya wato lalace na aƙida sahihiya a musulunci, shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta masa. To yan uwa musulmai, mu da muke musulunci, Allah Ta'ala ya wato ainihin ba mu babban rabo. To akwai yan uwanmu waɗanda su kuma ba su samu wannan rabo ba. To ba daidai ba ne mu zauna da iya wannan rabon namu, kamata ya mu shiga su ma mu gayyato su domin gaba ɗaya zo a tsira. Wannan shine amana da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mana, kamar yadda ya ce a isar masa koda da aya ɗaya ne. Idan ka ga ana yin abin da ba daidai ba, ya ci karo da koyarwar Alkur'ani da sunna, to wajibi ne ka tsawata ka kuma faɗi iya abin da Allah ya sanar da kai na cewa ga yadda daidai take, a bar ba daidai ba. Wannan abin ya shafi tauhidi, ya shafi abin da ya shafi aikata wato kore bid'a idan mutane suna yi. Idan na ce ya shafi tauhidi, ina nufin kiran waɗanda suke kiristoci ko kuma waɗanda maguzawa ne zuwa ga addinin Allah. Wato Allah Ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikimati, ka kira zuwa tafarkin mahaliccinka cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Baran da zaka je ka gayyaci mutum zuwa musulunci kuma ya zamanto harshenka da kaushi kake masa magana, ba zai fahimce ka ba. Sannan mu musulunci ba a ganin cewa ya cika a yi watsi da da'awa ta kiran musulmai. Ya kamata ita aikin wannan aiki na da'awa, musamman na inviting waɗanda ba musulmai ba zuwa Islama, ya zama shi ne aiki afdal akan duk ayyukan da muke yi. Wa in kana da'awa islamiyya, karantar da mutane yadda za su bi Allah, wannan abu ne wanda shi ma mai girma ne a cikin addini. To amma mutumin da ya samu tauhidi, shi lamarinsa daban yake da wanda kwata-kwata ma bai yadda da tauhidin ba. Saboda haka wannan ya kamata a raba aikin guda biyu. So a kira waɗanda ba musulmai ba zuwa addini, sannan kuma in suka shigo a karantar da su haƙiƙanin addini ɗin, kar su je su hau kan wasu kuma ribabbun aƙidu, ya zama sun cakuɗa imanin da abin da yake kuma wani abin ma shirka ce asgar. Kamar yadda na kawo aya da farko, Allah Ta'ala yana cewa kira zuwa tafarkinsa bil hikimati wal mau'izatil hasana. In za ka kira, ka kira mutum wato da hikima da ilimi kenan. Yanzu wannan Bible ne, in za ka gayyaci kiristoci sai ka karanta musu cewa Bible ba ta yadda da cewa Allah uku ba ne, ba ta yadda da cewa Allah yana da ɗa ba. Sai ka gaya musu cikin hikima da ilimi. Idan ba ma guje ka tarar, sai ka karantar da shi cewa ba ran da za a ce zamanto yana bautar wani abin da baya iya amfanar da kansa, balle ya amfanar da mai bauta masa. To wannan, yan uwa musulmi, ya kamata mu ɓata lokacinmu wajen kiran mutane zuwa ga wannan. Shine addini. Sahabbai ba su zauna ba, suka rinka, wasu suka rasu a can China, wasu suka rasu a can a Afirka, wasu haka suka bar Jaziratul Arab suka watsu domin kai wannan saƙon. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba su amana kuma sun isar. Menene shaida? Mu ne shaidu cewa musulunci ya zo mana, yana nan a littattafan addini, sai dai mutum ya ƙi mai kyau. To da yau sun zauna sun ce a'a, ai kawai kowa ya yi ta kansa, to da ba lalle ba ne mu mu kasance muna cikin musulunci. Saboda haka aikin da'awa aiki ne na wajibi kowa ya yi. Sannan waɗanda Allah ya azurta da kuɗi, to su Allah ya ba su kuɗin ne domin su taimaka a bauta wa Allah, su sa a bauta wa Allah, su ma su bauta. Shine abin da Allah Ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. To bauta, ba yadda mutum zai yi bauta sai me? Sai ya zamanto ya samu ilimi, an yi masa da'awa, ya samu ilimin yin wannan. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu Da mu haɗa kuɗinmu, mu haɗa hankalinmu, mu haɗa komai domin mu kira mutane zuwa ga addini. Wannan shine bayanin da zan yi akan muhimmancin da'awa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.